Batu da ta nemi dama muke tsaka da gabatar da shi na musamman tare da Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shiri ne na gamayyar kafafen labarai da dama da suka hada da Express Radio Jalla, Ray Power, Nasara Radio, da akwai 'yan social media kamar su Kwankwasiya Reporters, Gida Gida TV, Kanawa Radio da kuma Liberty. Excellency, yau kamar dawowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Excellency, cike kuke masu wannan layi na Kwankwasiya cike suke da farin ciki a wannan dare, kuma kyakkyawan tsammanin cewa ranar Asabar lokaci kuke jira cikin yadda Ubangiji dama ta samu ga Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akan haka, damar nan ta samu, akwai masu ganin cewa akwai buƙatar kare ta kafin ta tabbata dama ta dawo hannun ku, da aka yi la'akari da ƙarfin mulki da ƙarfin abin duniya da ake raba a halin yanzu da wasu shirye-shirye da ake zargin ana yi don tankwaɓe damar ko ta samu. Akwai jan hankali ne ga waɗanda suka tsammaci samun damar don su kare damar in Allah ya ba su?
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina so in ba hukumomi shawara. Shawara ita ce a rage haɗama, a rage neman haram. Abinda ba naka ba ba naka ba ne. Kar ka ce za ka yi amfani da damar ka, ka ce sai ka ƙwace. A irin wannan zalunci mutane da yawa sukan rasa mutuncinsu da darajarsu. Abubuwan da suka same mu a jihar Kano wancan lokaci, Allah kaɗai ya san waɗanda suka rasa mutuncinsu da darajarsu a jihar Kano. Zalunci shi yake sa masoyi ya zama maƙiyi. Kuma mu da ma muke ba shekaru da yawa ba, mun ga abubuwa iri-iri, wani abin na sha'awa, wani na tausayi, wani na ban haushi da sauransu. Mutanen da da kake gani suna magana bakinsu kamar suna aman wuta da hayaki, wata rana sai ka ji ana "Allahu akbar, Allah sarki", ko an mace ko an lalace. Kuma duk wannan abubuwa duka arziki ne ma ka daɗe ɗin, domin za su muna so mutum ya yi abin ka samu dama na soyayya da dacewa da ya kamata. Saɓanin wannan shine za a ga mutanen da ake zuwa ana yawa musu tafi, in sun zo sai dai a raka su da dutse. Duka wannan darasi ne wanda ya kamata shugabanni su gane. Kuma Bature ya ce babu wani yanayi wanda yake permanent har abada, kullum canja yake. Wanda suke kai da ai tare muke da su ake ta fama da opposition, hamayya, da Allah ya kawo su kenan sai aka karɓa. Kuma wannan ko ana so ko ba a so, wata rana za su tafi. Mun ga mutane manya-manya waɗanda suke riƙe da mukamai na tsaro, wannan suka ce ba sa son ka, gani kake kamar ran nan ko suke ganin za ka yi bindiga ka tashi sama. Sai ga wata rana mun ga yanayi wanda Chief of Defense Staff aka tare shi a hanya, aka yi masa sa masa bindiga kamar kaza. Mun ga shugabannin ƙasa wanda suka gama suka shiga wani yanayi iri-iri, ko na siyasa ko shugabanni na soja da sauransu sauransu. Saboda haka muna kullum mu yi addu'a, mu da muke shugabanni, na Allah ya sa mu gama lafiya da duniyar nan. Amma shi mulki shi zai kumbura maka kanka, ya mai da kai wani iri. Irin wannan ne kake ji yanzu, irin ake ta jita-jita. Kowa ya san Kano inda ta jirga, amma har yanzu wasu suna nan kamar ransu zai fita sai sun yi abin da suka saba na zalunci na akwaci. Da yawa za ka ji jita-jita, wasu na magana ma waɗansu guraren ba za a kai jami'an tsaro ba. Me suke so shine a ɗebi 'yan iska su je su yi ta'adi a gurin, su kashe mutane, su sari mutane, su yi waɗansu abubuwa. Duka wannan jita-jita ne. Duk da ko mun gaya mutane lallai su tsaya su yi ƙoƙari su kare kansu. Kada malamanmu sun gaya mana, shugabanninmu na siyasa sun gaya mana, ko mu ma a kansa muke, ba ma tsokanar faɗa, amma mutane su yi ƙoƙari su yi tanaji su kare kansu.
Yayin da macuci ya zo zai cuce ka, waɗansu ma daga waɗansu guraren a kawo su cuce ka. To a musamman irin wannan yanayi, to kar ka zauna kana tunanin wannan abu ka rantse ba gaskiya ba ne, domin sai tsaya zama gaskiya. Wani abun kuma sai ka ga ya zama gaskiya ne ko ba gaskiya. Saboda haka muke kira ga su shugabanni a ɓangare ɗaya, da abin da za su yi su ji tsoron Allah, su san cewar wata rana sai su sai wasu. Kowane ofis kake, ka ɗaga kanka ga ofis mutum nawa ne a gurin wanda ya riga ya tafi, suna nan da yawa. Kuma filin gaba ma kamata a yi na baya yawa, domin waɗansu za su zo fiye da wannan. Zamani zamani kuma sai su ɓata darajarsu, su ɓata mutuncinsu. Ka riƙe muƙamin ka dawo, banda tsinuwa babu abin da ake maka akan abin da yake kuma wataƙila in baka yi shi ba ma babu abin da zai same ka illa ka samu daraja, ka samu ladan Allah. Saboda haka muke a ɓangare ɗaya muke jawo hankalin shugabanni, musamman wanda suke da wata alaƙa da tsaro ko ɗan wata dama ta INEC ko wani abu, su ba hankali. Lokaci zai zo, lokaci zai wuce. Haka kuma ɗaya ɓangaren na mutanenmu su zauna lafiya. Amma ko mun gaya kowa a garinsa yadda intanaji abu akwatu a fito a zo hannun Kano. Wancan da muka yi mun yi sake saboda mun ɗauka kowa mutumin kirki ne. Amma yanzu mun gane ashe akwai waɗansu mutane wanda suke iblisai ne, wanda babu Allah a gabansu gabaki ɗaya. Kuma mu mun sani wannan duk abin da zai faru a kan gyaran Kano, adalci a Kano, ci gaban jihar Kano, na tabbata ba wani abin da mutum zai yi wanda za a ce da shi ya yi yawa ko ya yi kaɗan. Saboda haka mutane su kare ƙuri'a, su tabbatar da sun kare ƙuri'a a jihar. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ceto jihar Kano da irin yanayi da muka sami ƙasanmu a ciki a halin yanzu.
Amin. Amin.
Mai girma Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai wasu kalamai da kai kwanan nan. Ka ce bai kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira ka da mai kyauta ba, kamata ya kira ka da mikiya ko kuma mai ƙwaƙwalwa mai hangen nesa. Me kake nufi akan wannan kalamai?
To ko da yake wannan magana ce wacce a garin tone-tonen ku kuka tono, kuma dama ce a wannan lokaci na tunda shi ya fasa. Ina jin kana maganar wannan mota da aka bayar wacce ya ce ta ceci ransa, amma sai ce da ni mai kyauta ne ni. Sai nake cewa kyautar tana ɗaya daga ciki, amma ba ita ce ta farko ba. Ai tunani ka hango wa mutum haɗari, mutum ya zo gidanka ka taɓa motarsa ka je ashe ba bullet proof ba ce, kuma ka gane wannan mutum yana cikin haɗari, shi bai gane ba amma kai ka gane. To sannan kuma ka ɗauki kuɗi ka ce a so masa sabuwar mota giredi na ƙarshe wanda ko menene ya harbo daga ko ina babu abin da zai same shi. Kuma haka aka yi. Kuma duk abin da ake zato ɗin da za a yi attacking ɗinsa, suka zo aka yi attacking ɗinsa, kuma mutane suka mutu a kewaye da gurinsa duk gabaki ɗaya, kuma su Allah ya kiyaye ransu. To tunanin ma ba ma wai na Muhammadu Buhari ba ne shi a matsayin mutum kawai. Akwai maganar yanayin da ke ciki na takara a wannan lokaci, inda Allah ya sa sun same shi, to ƙasar har gibewa za ta yi. Mu a nan arewa cewa za mu yi gwamnati ce ta haɗa a kashe shi, ƙasa sai ta zama ta shiga cikin ruɗani. Wannan shine na ce tunanin na ayin ya ma fi yin, saboda kuɗin wannan motar sau 10 in ka ninka ka ba mutum ko sau 100 ma, ya je ba su a gida ko ya je waɗansu abubuwan da su, ko ya kai banki ya ajiye, ai ba za su cece shi ba. Ai wannan tunanin ka yi wa mutum ma shi na da kuɗin ka je ya sai saya, ai wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma na ji daɗi shi da ya fito yake faɗa, tun da duk wani ba wani mutum da zai ce na taɓa gaya masa cewar na saiwa wani kaza, tunda wannan zai zama kamar gori ne ko waɗansu abubuwa. Mu kuma babu wannan a tsakaninmu. Duk abin da muka yi tsakaninmu da Allah muke yi, kuma in mun yi wanda muka yi wa shi ma sai mu bar shi da Allah. Abin da ya yi daidai ne, ba daidai ba ne, shi ke da ci gaba. Amma dai ni na sani irin wannan abubuwa su suke taimaka mana Na tsallake rijiya iri-iri da baya. Yau makiya ga su nan manya da ƙanana har da madaidaita wanda suke ganin ai Rabi'u Kwankwaso shine tare musu hanya. Ai ba da zuwan nan mutanen na tabbata an kaje cikin su za su ce ai Rabi'u Kwankwaso ne matsala, saboda shi ke ba da shugabanci, ba dan shugabancin da yake bayarwa ba. Da yanzu shi ke zai ta ci gaba, duk duniya ma sai a ɗauka haka ake gwamnati. Allah ne ya kawo mu wani lokaci na tsiya, kowa ma an tsiya ce, saboda haka zamani ne, ba laifin su ba ne. Amma yanzu aikinmu shine kamar yadda su Malam Aminu Kano suka yi, su wayar da kan mutane, wayar da kan mata, ku tafi ku je ku yi ilimi, ku tafi ku je ku yi aikace-aikace na alheri wanda ya dace da ku, ku tafi ku je ku yi sana'o'i, ku je ku yi abubuwa. Ai duk wannan abubuwa ne waɗanda suke muke ko muka koya a gurin iyayenmu na harkokin siyasa.
Your Excellency, kwanaki kaɗan da suka wuce an ta samun dambarwa ta batun sauya kwamishinan 'yan sanda. An ta raɗe-raɗi cewa ma akwai wani kwamishina da za a kawo, an ce wasu ne suka buƙata ko kuma zantuka dai makamantan wannan. Jam'iyyar NNPP kuma a baya mun jina take ta ƙorafi da jami'an tsaro cewa tana gargaɗin su kar su shiga wannan harkar. Wannan yana da alaƙa da ƙorafin da jam'iyyar NNPP ta yi aka samu wannan sauye-sauye cikin 'yan kwanaki kaɗan?
To, ni ina da wani experience na abin da yake ya shafi jami'an tsaro, wanda yake ya shafi INEC da sauransu. Yawanci ni na samun labari ne a gurin field commanders wanda suke ƙasa. Duk wannan mutane da kake wani zai zo kwamishinan sa ya gama, wani IG ɗinsa ya gama, ba ni da wata alaƙa da su. Saboda na farko dai tukuna ni ba na shiga harkokin 'yan sanda ko alƙalai. Mafiya yawa wanda kaga yana shiga harkokin ɗan sanda da alƙalai da sauransu yana da buƙatar su ne akai akai, saboda haka yake da alaƙa da su. Amma ni ba ni da buƙatar su, kullum harkokin rayuwata zai wahala. Ni ban taɓa kai in ban da harkar siyasa na ci ban ci ba a kai ni ƙara. Wani lokacin ni ma wani abin ya ɗauko a ce a kai ƙara na siyasa. Ba ni taɓa kai ni ƙara. Ni ma ban taɓa kai wani ƙara ba. Saboda duk abin da zan yi in kauce wa wannan ƙarar, kullum hashi nake yi. Saboda haka kuma wannan ya bani zaman lafiya. Bana buƙatar wani ɗan sanda, bana buƙatar wani jami'in tsaro da sauransu. Saboda haka wannan abubuwa da suka zo, akwai lokacin da na sa aka canza MD Abubakar. Yana kwamishina nan aka gaya ma aka ce gashi can MD zai kaza, zai kaza, zai kaza. Na matsar lamba aka canja shi daga nan aka kai shi Lagos. Aka tafi wanda aka kawo musu ba sanin sa ne ba, saboda ba da alaka da su, abin da suke so din bai musu ba, shi kuma ya tafi can, daga can kuma jifi jifi sai zo ya zama IG. Amma ni ne ta yaƙi a canja shi. Shi a gurin nasa kaga ya zama masa kamar alheri, ya tafi ya je Lagos, ya je ya yi wa, ya yi wa, ya je zama MD. Akwai wani director na SSS a nan, shi ma aka ce lallai yana da matsala a canja shi. Na sa aka canja shi lokacin 2007, ɗan Bauchi ne. Ana canja, ana Yar'Adua yana zama gwamnati sai zama chief security officer na Yar'Adua. Saboda shi bai san rigimar da ake da su yin siyasa ba, nan duk abubuwa ne na aiki da sauran. Saboda haka ina da abubuwa da yawa. Ko da aka zo nan shi kansa MD da ya zama Abubakar, a zo a canja masa lokacin abu wannan Idris ya nemi kwamishina, ni da shi ce ina son ya canja shi, nace inda ka canja shi kenan, matan da ka gaya min ka bar min shi. Ya bar shi sai da tafiya NIPSS ta zo, ya tafi NIPSS da yake ci gaba ne, ce Allah ba da sa'a. Saboda haka yawanci ma'aikata ni ba na shiga cikin harkar su, ko su zauna ko kar su zauna, wannan ba shi ne abin da yake ya dame ni ba. Domin da yawa za ka ɗauko ka sa ɗin sai ya zo bai maka aikin ba da sauransu. Duk da cewar akwai waɗansu wasu ma na nan gida ne sun yi ƙauran suna na ƙiyayya ga Kwankwasiya. Yanzu akwai alƙali a garin nan wanda ni ban taɓa ganinsa ba, ni ban san shi ba. Amma duk wata rigima an gaya min na in dai ɗan Kwankwasiya ne shi za a kai ya ɗaure. Aikinsa kenan ya ɗaure 'yan Kwankwasiya. Yanzu wannan malaman, wannan malamin mu nan akan ya yi huɗuba a masallaci, yanzu an kai masa shi, shine ya ce a je a kai shi kotu. Tabule wannan namu wanda yake cikin mu a nan, Shi ma an kai masa, an ce ya ce a sa danko a yi harbi ko a yi wane ne, na ni ban gani ba a cikin social media. A wanda sun gaya mini dama shi ake, in dai abu ne wanda ake so a ɗaure 'yan Kwankwasiya, to shi za a kai su. Ina ji su biyu ne ko su uku, saboda ƙiyayyarsa da 'yan Kwankwasiya. Akwai ɗan sanda, shi ɗan Kano ne ma a nan. Duk sanda 'yan Gandujiya za su yi abubuwa, shi za a ba 'yan sholishan Gandujiya ya sa su a gaba su sassari 'yan Kwankwasiya, saboda shi burin kawai ya tsani 'yan Kwankwasiya. To dama mu ce kowa ya so mu, kuma ba da kowa ya so mu, amma dai wanda ya matsanta gaba, to ko shakka babu kar ya cire rai wata rana ya ga gaba. In kana alƙali sai ka zama mai adalci, ba a ɗauke ka kai macuci ne, ba ka san wa'annan mutane kana aikin ka. To in kuma wani abu ya taso, su yan Kwankwasiyar suka samu, ko ba za ka ce ba wannan zaman da muke ta yi na ba mu da aikin yi har abada haka za mu zauna. Kana nan sai ka ga wani abu ya taso feret an samu, to sai nan sai ka ce yaya. To koma dai za mu zauna ba mu da komai, ya kamata mutane su yi mana adalci. In suka yi mana adalci sai Allah ya taimake su. Amma da yawa daga cikin za ka ga sun je sun yi darakta nan SSS, wani ma ya tafi ƙarshe, wani ya yi IG, wani ya yi wane ne babban soja. Amma saboda wasu dalilai sai ka ga mutum ya zo daga baya ya shiga damuwa, ya shiga wani ma ya rasa ransa a irin waɗannan abubuwa. Wannan Allah ya ɗora musu lalura. Wasu zaluncin da suka yi wannan da aka yi zonin lokacin da aka yi inconclusive, akwai wanda suke mun san suna nan sun zo suna kushe, an kama su ba da wannan laifin ba, amma Allah ya kama su a wani wasu abubuwa. Kamar shi wannan IG din da ya shi ne shugaban 'yan sanda yanzu yana ina nan, amma kamar baya nan. Matarsa ta zo, wata mata da ya aura yana IG din, a kwashe kayansa a duk kaza, ya zama tantagare. Duk kuɗin da suka bashi 'yan Gandujiya suka je suka haɗa, yanzu yana nan tantagare, matsiyaci ne, ba shi da komai. Ai duk haƙi ne, amma mutane ba sa haɗa irin waɗannan su gane cewar ga matsala, ga matsala. Da mutum ya samu mukami, shi nan ya haukace, ya zama mahaukaci. Ko duk ruwan kake, kowane mukami kake na siyasa ko kake na gwamnati ko kake na wani abu, wata rana dole za ka bari. Kuma duk mun kai matsayin a tafki ɗaya, in a daji ne ake shan ruwa, kowa daga ciki a can zai tafi. Ga mutum bai zo wannan tafkin ba, to bai sami yadda yake so ba. Saboda haka wata rana mutum sai ya ji kunya, ka cuce ni, ka san ka cuce ni sannan kake da dama, to yanzu baka da dama, kuma ga ni na nan ina kallon ka, kana kallon, ko kana kallon magoya bayan mu wanda ka cuta, kai kana aiki, waɗansu ma har so suke ta ba ta extension su ta zama, amma ni ina neman aiki, so kake ala kulli halin sai ka hana ni san samu. Ni yanzu ba aikin jami'in tsaro zan ba, ba ruwana da wannan jami'i, ni ba wani aikin INEC zan yi ba, wannan wasu ne suke yi, haka rayuwarsu take. Kuma abin da nake nema ƙarshen ta kai ba shi kake nema ba. Da a cikin wanda suke wannan mugu abubuwa ba wanda yake neman gwamna ko yake neman shugaban ƙasa a halin yanzu. Saboda haka dole mutane sun ba a hankali. Amma mutane wanda suke ta yi, ai wannan ma darasi ne. Wasu sun ce suna so, sun shirya za a kawo su Kano, yaran mu sun ce ba sa son su. Kuma duk wanda dan Kwankwasiya, tunda mu ne majority, da masu sa jar hula irin mu da waɗanda ba sa sa jar hula, yan kishin ƙasa, duk suna na yan Kwankwasiya ne. A ce za ka zo a tashi a ce ba a yarda ba. Mutum ko ɗan Kano ne kai, ko ɗan Inyamuri ne kai, ko ɗan ina ne kai, ai ka ji kunya a ce mutane ba sa son ka.
Your Excellency, a daidai wannan gabar rundunar Kwankwasiya da kuma magoya bayan ka na kiran ka jagora. Amma yau ni na ji wata sabuwar kalma cewar malamin su, ko me hakan take nufi?
A to ka san abin da kake nufi, sai dai kawai so ka yi ka ji baki na. Ai abin da nake nufi, sama da 90% na waɗanda suke siyasa a yau, wanda suke active, ba iyayenmu irin su Malam Tanko Yakasai, ba iyayenmu irin su Malam Musa Gwadabe, irin su Yusuf Adam da sauransu, wanda suke wannan yayye ne da iyaye na siyasa. Su ko dama ba a cikin fili suke ba, sun koma waje ɗaya, aikinsu addu'a da kuma dai ɗan abin da ba a rasa ba na siyasa. Waɗanda duk suke fili yanzu, kana neman kaza, za ka tsaya takarar kaza, ai dukkaninsu ai ni suna da tarihi a gona, kowa da sanda izo.
Wasu suna aikin gwamnati ne, ina gwamna nan nake ba da umarni, su ba su isa ma in ba su umarni ba, sai dai in ba wasu umarni su je su ba su umarni. Saboda haka dukkaninsu suna da tarihi. Wasu ma'aikatan gwamnati ne, mu muka ce ku shigo. Wasu 'yan kasuwa ne, su zo yau su zo gobe, su kenan zama da maɗaukin kanwa, in ji Bahaushe, suka zama 'yan siyasa. Wasu kuma da shirmansa suke, suna ta siyasar, ba yadda za su yi su ci zaɓe, sai wani dalili yasa kuma Allah ya haɗa hanyar mu ɗaya, shikenan aka koya musu yadda za su ci zaɓen ko kuma aka ci zaɓen aka ba su. Saboda haka kowanne daga ciki wanda yake kallon fuskarsa, ni da yawa ba wannan fuskar nake kallo ba. Fuskar sanda ka zo kana da daban ɗinka, baka ma san ma me ake ba, baka san me siyasa ba. Mafiya yawan su a halin yanzu, ina gaya maka, aƙalla 90% a haka ake tafiya a halin yanzu. Saboda haka kowanne kaka iya cewa kai ka ɗaura masa karatu.
A cikin ɗalibanka akwai lamba ɗaya a jihar Kano. A irin darasin da ya koya daga gurinka, akwai wani abu da ya samu 100%?
Lamba ɗaya? Ban gane lamba ɗaya.
Gwamnan jihar Kano.
Ya samu 100%.
Akwai wani abu da zaka ce wannan ya yi haka daidai?
Ka je ka tambayi mutane. Ka je ka tambayi mutane. Wanne ɓangare ne yau jama'a suke murna, suke farin ciki? Ai zai wahala, kuma da shi ni ban sani ba. Ai an yi kuskure babba, kuma ba ma yanzu zai gani ba, sai a hankali. Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zai rufa musu asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya. Kuma tun da aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke percentage ɗinsu da kake son ka faɗa na munafunci, to za su je su tarar da kakanninsu a gurin. Kuma waɗanda suke, in ji Bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshen ta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, ai Kwankwasiya amana ɗin nan mafita ce. Kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakinsu, shine a zuciyarsu. In za a zaya sau 100, ai ku yan jarida ne, kuna su waiwaye su wane ne su wane ne. Ai kullum abin da muke faɗa ɗin nan a kansa. Shi sa in ka ɗauko wani kasa ta shekara 20, 30, in ka sa shi ba za ka ji wata magana wacce take ta ci karo da ta. Saboda kullum a cikin amana, a cikin faɗan gaskiya ake. Ƙarya ce yanzu ka faɗa, in ka fita ka dawo, in guda 10 ka faɗa, to an sha Allah aka yi maka wasu tambayar sai ka samu saɓani.
Amma ana sa ran Kano yanzu za ta iya samun sakataren gwamnati ko kuma ministan Abuja, duba da irin yaƙin da ya a jam'iyyar APC Bola Tinubu har ya zama shugaban ƙasa.
To ni na san dai duk da shi wannan bawan Allah yana da lalurai da yawa a jikinsa, amma nake zaton har yanzu da raguwar ƙwaƙwalwarsa. Ai shi ɗan siyasa, shugaba da yake son a daraja shi, musamman kuma wannan gwamnati ta fara ta rashin daraja da shi kansa da kuma mutane waɗanda suke kewaye da su. Mutane ne wanda mutane ba sa ra'ayinsu. Wata lalura ta zo ta sa ko sun je sun rubuta ko sun je sun kwata, to shikenan dai an ce ga wanda ya ce. Mana son gaya maka, ko mara mutunci baya son ya mu'amala da mara mutunci. In kuma ka yi shakka, ai da da aka zo da su suke ma ba su vice president. Ai Kano ta kamata a bata vice president. Ai ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign na Arewa. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana son na Arewa maso yamma. Aka ba gwamnan Zamfara. Gwamnan Zamfara da ya fara kwanan nan. Aka ba shi shine a campaign na Arewa maso yamma. Aka zo na Kanan ma. A Kano duk jihohin nan wanda ba samu wani abu senior advisors ne. Amma shi advisor aka ba shi. Na ƙarshe, mukami na ƙarshe. Ai kaga wannan shi kansa darasi ne, sai mutum ya zauna me ya faru. Shi a gurinsa wannan zuwa kullum a kwantar da kai yasa yasa ka tafi ka ƙi kai sharan masallaci, ka tafi ta kana na gidan giya. Shi ne fa abin da ake ta yi. Nan yana ta faɗa yana ta waye. Nan ya tafi can ƙasar Yarbawa yana ta ba da haƙuri. Duk komai nasa sai kai shi can wajen Yarbawa.
Duk fa shine fa wannan abun nan. Inda da haka ma ya faro da ba laifi. Amma a nan ya fara. Kuma wannan abin da ya yi laifin shi zai ta bin sa gaba ki ɗaya har abada. Saboda mahaukaci na ƙarshe shine za ka ga wani wanda ya je ya ciwo amana, sai kuma ka zo ka ɗauke shi ka sa a cikin bantanka. Wannan babban kuskure ne. Kuma wannan mutumin a hakan da kake ganin sa, an zo Kano an ce magana ya kasa yana rawa, ai za ka ɗauka shashasha ne ko? To ina tabbatar maka da cewa duk abin da za su yi, za a ba shi shawara ya wani abu wanda yake ko ba shugaba wanda yake son ya rinka yawo da fuskarsa da mutanen da suke da damage. Ba a san wannan mukami za a zo a ce gashi, amma irin wannan mukamin da kuke faɗa zan yi matuƙar mamaki in kuma aka bayar, to wata halaka ce sabuwa kamar wannan ɗin da ake ta jihar Kano wannan shekara 4, wata halaka ce.
Aljaba.
To, Your Excellency, a jiya jiyan nan da daddare an hangi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wani faifan bidiyo yana faɗar nagarta tare da miƙo ƙoƙon bara ga al'ummar jihar Kano da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da za a gudanar. Shin ba kwa ganin wannan abu da ya ciki har da tunawa al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi sau biyar zai iya raunata ƙuri'a ku?
To gaskiya abinda Buhari ya yi babban kuskure ne, inda ya sani da bai ba. Na farko tukuna, ai shi farin jininsa ba na ya ce a zaɓi wani ba ne. Tun farko tun ma yana da farin jinin a Kano. A wannan idan guguwa ta taso, wanda kana zaune wani kusa da kai zai ce da Allah ana zaɓen nan a ƙyale mu, sai mu ce ku je ku yi. Amma ana gama wannan zaɓe, idan mako 2 ta yi aka zo zaɓe, Buhari lokacin CPC lokacin yake da ƙarfinsa, bai ci majalisa ɗaya ba, state assembly ko ɗaya bai ci ba lokacin da aka zo mako 2. Na farko ne ma wanda aka yi na farko 2011 muka zo ya ci kujeru biyu a cikin 24 da sanatoci guda uku, ya ci House of Reps guda biyu. Ai shi farin jininsa ba na transfer ba ne. Ai baya cewa na yi transfer farin jini na a lokacin da yake da farin jinin ma ya ce ka zaɓuwa ne. Kuma mu da muka ɗauke su a matsayin uba ga baki ɗaya, duk zagaye-zagaye da muke ce masa, ai muna yi masa ne na kara, duk da mun masa wahala, an zubar da mu, ba a ba mu komai ba, ko mu harkar mu kenan. Mu yi siyasa, in Allah ya sa mu kame mu je mu yi aiki, jama'a su gani su yaba, ko mu taimaka al'umma. In wani muka taimakawa ko ni ko wa'anda muke tare da su a ba su, ai kaga duk abin da muka yi 2015, ai duk buge-buge suke yi. Ina CPC ta sani ake cin zaɓe? Ina wani ACN ta sani ake cin zaɓe? Sai lokacin da Atiku ya yi takara ma da gwamnoni da komawa ma ya san yayi aka tattake su aka wuce. Ai duk mun sani ba. Ko ANPP wa ya san tana cin wannan su mun sani. Ai mu muka zo mu biyar ɗin nan muka ba su shugabanci, muka ɗora su akan layi. Duk wani babban mita a gidan gwamnan Surar da aka yi shi a Kano, Amina Abuja a gidana aka ba su. Amma da aka yi me aka ce? Ajiyo aka yi makiya. Har yanzu ma a haka ake, mu makiya ne. Sai ka tambaya me muka yi? Duk wannan sukan da nake wa Buhari, na taɓa cewa da shi hagu na hagu? Na taɓa cewa shi ɗan giya ne? Ai ba za ka ce da Buhari ɗan giya ba ne, tun nan ma yana sha dai mu mun gani ba, ko mu ga alamar tambele a gurinsa. Amma kana jin fa abin da wannan gwamna ya ce da shi, habu na habu. Sannan aka zo kai kana Katsina, kai ne zaka zo ka gaya a Kano. Kaga lokacin da ake siyasa yanzu kamar wannan Abba da Comrade, tunda ba su taɓa gwamna ba, shi sa kaga nake ta magana a taimaka a yi waye, saboda ni na ga abin da na gani. Amma idan suka yi shekara 4, idan yanzu kusan 9 cikin 10 za a zaɓa saboda kai Kwankwason nan ai masoyi ne, ai yana ganin mutanen nan, ai ba zai cuce mu ba. Amma idan kai shekara 4 kana mulki, to ina son gaya maka abin ya juye, mutane za su yi jajin, za su yi ɗauki su muka hukunci. In na zo ina cewa wani mutumin kirki ne, ce wannan da Allah ka koma Abuja, ni za ka gaya mutanen mutumin kirki ne bayan shekara 4 ko 8 yana gasa mana gyaɗa a hannu, haka mutane ba za su yarda ba. Amma yanzu duk wanda na zo na ce ni ne malaminsa, na koya masa ya haddace ga yadda za a yi, mutane masu adalci sai su yarda. Me Buhari ya sani akan Gawuna? Ba shi ne wanda muka kama shi ba ne a nan a gaba, wanda ya tafi a gana yana zazzara idanu tun da aka yi zo yi wani irin saje dan ya bata ya mana basaja, Ya ɓata kar mu gane shi. Ba shi ba ne? Da yawa ya deputy a nan wanda aka kama shi. Yaran mun banda suna jin kunya ma da sun san inda ake da shi sun ƙwace ma wando. Duk ba abin ba su ba ne. Yaushe a tarihin ya ɓata ne shekara ba ta har zuba ya fa shekara 4 cikakkiya ba. Amma mutane sun manta. Shi ne wani daga Katsina ko zai zo ya hau kan kujera ya ce wai wannan mutane a zaɓe su, a zaɓe su dalilin me? Kuma mu me muka samu a Kano? Ai siyasa muke yi. Ai soyayyar da muka yi nuna a Kanan nan ya kamata a ce amfanin da muka ci a shekara 8 ɗin nan na mulkin Buhari. Ai kamata ya ce ya fi abin da
Akwai gidan yari, Excellency.
Gidan yari? To, ni ba na kowa addu'a mara kyau, da ina addu'a mara kyau da kaji abin da zan gaya.
Ai da kace ba kawo komai ba.
Allah ya raba mu da ita. Wanda kuma yake tsarin wannan, to shi ke na wannan tunaninsa daban. Amma ina son in gaya maka, ai mutane suna recommending ɗin wani wanda suke ganin kafi su sanin. Wannan fa duk mun san su. Yanzu ni ɗin nan shi kwamishina ne fa na gona. Ai na san shi. Ni zan ba da recommendation in ce gashi. Ban yi wannan ba, aikinsa ya je ya nuna cewar inda ake da ƙasa mai daraja, ba irin wannan ƙasar ba wanda suke da shugabanni waɗanda ba gaskiya. Ai wannan kamata a ce da suna gurin da ake ginawa a nan. Domin ya karya doka, abin da suka yi sun kunyata kansu, kuma nan ƙasar babu wani abu na kunya. Sai ga mutum ya shafta abin kunya, amma ne ma yake mai da shi wai ma haka ake so. Wannan abin kunya a dimokuraɗiyya, ka tafi kana matsayin deputy gwamna, ka tafi ka je inda ake ƙuri'a, a je a kama ka. Ni ne fa na tashi daga je na same su a nan. Duk muka haɗa musu 'yan sanda suka zo kama su. Mun zaci za a yi adalci, suka tafi da su. Inda muna samu da yara da sun bubbuge su tun a gurin. Suka ce kar ku buge su, ku ƙyale su a je a kai su can. To duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke dan ka zo ka ce wa ɗan Kano ya zaɓi wani ɗan Kano, to dalilin me? Na farko dai kai ba kai mana rawar gani ba. Inda ya yi rawar gani ko kuma a'a shi ne zai zama gida fa zai tafi. Kamar Rabi'u Kwankwaso nan zai zo ya zama. Shi ya bai da aiki. Zai tafi. Sai ka zo ka ce a zaɓa. A mu zaɓi abin da muka sani. Ai babu wani daga wani ƙasa, ko da maƙotan nan namu Katsina ko Jigawa ko Kaduna ko wani guri da zai zo ya ce ai wane mutumin kirki ne. Kai ba aiki kai da su ba, kai ba sanin su kai ba, kai ba ƴan uwanka ba ne, babu dangin iya babu na baba. Kawai shi kenan saboda watakila ko suna APC. Ai da magana da yake ta fi kama da hankali. Jama'a su zaɓi wanda suke so. Ka zama uba. Amma da ka je ka hau duro, saboda wannan kujerar da ya hau ai ta duro ce. Ka hau duro na siyasa a zaɓuwa ne. Dalilin me? Ai ka duk abin za ka yi sai ka ce ai hujja. Yanzu ina ba da hujja abin da za a yi da Abba shekara da shekaru muna tare da shi. Haka shi ma wannan da nake abin nan ɗin, suke takara a APC. Mu ne za mu yi magana a ce ku zaɓi wani mun san shi. Mu jama'a su yarda. Amma bai daga nesa ka zo kawai dan mutum yana wannan tsinanniyar jam'iyyar ta tsintsiya shi ne za ka zo ka ce wai a zaɓe shi. A zaɓe shi a kan me, me ya haɗa ka? Kuma mu ba muna ganin a jihar Kano da mu da muka yi aiki masu kawo da kuma jama'a waɗanda suka yarda cewar in Allah ya sa ya samu za su huta. Sun huta. Ai ba a huta ba. Su da suke ganin an huta. Su da suke zaton kuma maganar su wata magana ce. Ka je ka duba social media. Ka ga irin maganganun da ake zagi. Mutane wanda suke suka. A cikin 100 ba za ka samu mutum 5 wanda zai ce mun yarda za mu yi ba. Kuma wa'annan ɗin ma irin 'yan baranda ne wa'anda suke cikin su kullum baka rasa irin su. Saboda haka maganar da ya faɗa ba ta da wani tsari na wai zuciyar mutane dai a jihar Kano su samu wani dalili da za su ce wai za su je su zaɓi gwamna a ci gaba da aikin da Ganduje yake yi a cikin shekara 8 ɗin.
Excellency, idan muka kalli irin alƙawarurrukan da 'yan takarkaru suka yi, batun da shi ɗan takarar jam'iyya ta APC na baiwa ƙananan hukumomi 'yanci da kuma batun wato kuɗin rago da sauransu da yawa ma'aikatan jihar Kano alƙawari ya ja hankalin musamman masu zaɓe. Baka ganin wannan zai iya kawo ƙalubale a zaɓe da ke tafe?
Ko kuɗin rago, wai fara ba da kuɗin rago a ƙasar? Dole na zancen maza ne, kuɗin rago ne ya damu. Ai shi rago da ake bayarwa kamar a kawo maka tuwo ne ka ce a kawo man shanu ko yaji ko wani abu ka ƙara.
Baka biya hakkinsu ba? Ina 'yan fensho suke yanzu? Ana biyan su? A sai ke magana biyan kuɗin fansho. Aka gana ta rigima sannan zan bar gwamnati a jihar Kano. Kuɗin da ake cewa an ni na sa suka ba da bashi, suka ba housing, housing suka gina gidaje. Za mu tafi muka ɗebi kuɗinsu muka biya muka ba su gidajensu. A lokacin 'yan fansho suna da biliyoyi, su waye suka bayar? Mu muka bayar. Dokar kuma tana nan, suna da kuɗin fansho yanzu da akwai kuɗin biyan ɗan fansho. Komai fa sun kwashi. To shikenan, kai baka da abin da zaka ci, shine kake cewa zan baka man shanu ka sha, zan baka yaji ka dumbuɗa a baki ko a hanci. Haka ake yi? Ai ba haka ake ba, sai ka biya hakki ma tukuna. Wannan gwamnati, ina gaya maka, wannan gwamnati in banda tunani da so da muke wa jama'a da waɗanda dan wasu ne waɗanda suke ta tsuma ɗin nan cewar a ba su wanda suke haɗa kai ko suke wani abu, sai mu ce ma ai gwamnati.
Ya Excellency.
Garawa. In an gara, ka zo mu sake magana da kai shekara. Wannan muna gaya mutane ne tsakani da Allah bisa ga soyayya, soyayya kuma da suke nuna mana. Ni yanzu ba ni da wani dalili da zan ga wani ɗan Kano ko wanda suke wannan jini. Yau mutum nawa ne ya zo nan gida ya dawo daga Gawuna Ward ma? Tun jiya muke karɓar mutane daga Gawuna Ward suke shigowa, wasu ma 'yan uwansa ne, amma ba su ga amsa ba a yin su. Shine ake cewa a irin wannan yanayi da ɗan gari gara na gari.
To Excellency, a daidai wannan gaba ana ganin cewa bayan makonni kaɗan da suka gabata da kammala zaɓen shugaban ƙasa, akwai raɗe-raɗi da ake ta yi ta ƙarƙashin ƙasa cewar sabon shugaban ƙasa da ya samu nasara yana miƙo maka goron gayyata ta hannun waɗansu jagorori a nan ƙasar wanda suke da madafun iko. Za a iya cewa wancan abu da akwai kishin kishin ɗin labarin, ko kuma dai a'a, ana dai jira tukuna a ga abin da zai je ya dawo?
To, mu dai a fati da ake zaɓen nan, mun ba fati dama ta je ta nazari daga abubuwan da ya kamata a kai ƙara inda shi za mu je mu kai ƙara. Mu ba ma cikin APC, PDP, ba ma cikin Labour. Mu abin da muke so shine independent ɗin, shine ya fi alheri, domin mun ga su kansu PDP ɗin illolinsu kuma sun raina mutane. Kana shiga cikinsu za su ɗauka kai yaransu. Kuma yanzu mun kai matsayi karanmu ya kai tsaiko. Mu ma gashin kanmu muke ci a siyasar Najeriya, kuma a shirye muke mu goga da mutane. Duk wani wanda yake siyasa. Akwai wani shashashan ko malami ne ko menene, ban gan shi ba, dan ya sa wata baƙar hula ta irin wancan mutane, yana magana kuma kamar ya sha giyan wake. Ina yanzu wai me suka samu yanzu da aka yi kaza, aka yi kaza? Ai mun samu nasara da yawa. Waɗanda suka raina mu, suka raina Kano, suke zagin Kano. Saboda ka san a arewa nan akwai mutane waɗansu jihohin, waɗansu ƙabilun da suke sun tsani Kano. Duk abin da za su yi sai sun zagi Kano. A zuciyarsa ba sa son Kano. Kuma wasu da yawa ma sun samu mulki. In kana duba, ka duba ka gani a tarihi wanda suka samu a arewa ma. Mutumin nawa ne ya zo ya taimaki wani ɗan Kano ya zama wani abu? Mutum nawa ne ya kawo wani aiki da jama'a suke amfana a Kano? Suna nan babu iyaka. Saboda haka mu da muke cikin harkar siyasa, mu ne muka san yanzu darajar da muka jawo Kano. Kuma mu ne muka ɗauki Kano dama muka kai ta cikin federal government. Dama mu tsarinmu a Kano ai na ci gaba ne tun lokacin First Republic wajen su Malam Aminu Kano. Kuma yanzu mun gane da yawa shugabanni da na kuɗin da na arewa, in dai ka bi su ka nemi su kamar ɗan kwikwiyo, na san gama a ƙarshe ba abin da za ku samu. Wannan gwamnati, ko za mu kai ƙara ko ba za mu kai ƙara ba, ko PDP ko Labour za su kai ƙara, in duk wata gwamnati da ta zo, mu dai za mu ci gashin kanmu, kuma abin da yake ba daidai ba za mu zo mu faɗa. Kuma shi ne ya sa da yawa mutanenmu daga arewa suka samu mukami ba sa kallon arewa, don ba zai ce komai da abin da aka yi haka Allah ya so, kuma dai tunda namu ne mu ja baki mu mai shiru. Duk alherin da aka kai yanzu yana can fa a ƙasar a kuɗin nan da ake magana. Kuma yanzu an ɗauki mulkin an ba su ma cokan, mu kuma shikenan mun koma gida sai abin da suka yi. Kuma nake son za su yi adalci, ba aikin su ba ne. Haka wanda suke yin adalci. Yanzu za ka je ka shiga in mutanenmu sun yi mulki, Ka je gurare da yawa a ƙasa sun mutane suka yi mulki, me a gurin banda ma insecurity da ya samu? Me a gurin banda talauci? Suna nan cikin yunwa. Ga harka ta fi dubu, sa baki za ka yi kawai ko ka sa biro, mutane shi kenan su zama 'yan adam, su zama mutane, a yi da su. Ga yaranmu nan suna ta tafiya kudu, sai su je baburansu da suke dan haya da shi, ruwa na dukansu, a ƙwace, a je a take shi, a je a zubar. Inda suke dan sai da naman su, tsire ne, waye, a je a kore su, a je a gine. An ba su guri shekara 30 suna sai, tun gurin na daji, yanzu ya shigo cikin gari, an ƙwace, an kore su, ba daraja, ba komai. Kai ne malam, kai ne aboki, kai ne wani mai gadi, kai ne mai sai da rake ƙwaya ɗaya, kai ne mai yankan farce, kai ne masu abubuwa. Duk wannan abubuwa ne masu kyau da yaranmu suke, amma me ne zai shugabanni ba za su inganta wannan rayuwar, su yi ta a cikin tsari, su samu rayuwa mai kyau ba? Saboda haka mu ne muke tunanin adalci. Adalci mu zo nan ka ɗauka ka rinka ganin ka kai wa ɗaya, to mu rashin adalci ma muke wa kanmu. Abubuwan gaba ki ɗaya mun kwashe mun kai musu. Yanzu ko mun zo an ɗaura gindi, an ɗauka an ba su, shikenan su je su tafi. Shikenan mu ci gaba da bauta, mu ci gaba da ayyuka wanda suke marasa muhimmanci.
To bari mu amfani da wannan sabon suna akarmakallahu, duba da yanayin tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ka faɗi managartan nagartocinsa manya-manya, amma a ɓangaren lafiya ban ji wani irin tanadi aka yi wa al'ummar jihar Kano ba idan Allah ya ba da nasara.
To, na tabbata shi da kansa ya taɓa maganganu, ni ma na ji. Ai za a ci gaba da ayyukan da muka taso su. Harkar taimakawa mata, mutane wanda suke sun samu hali sun manta da wanda suke ƙasa. Wannan haihuwa kyauta ɗin ba ƙaramin muhimmanci. Asibitocinmu duk general hospitals ɗin sai da muka gyara su. A sa musu kaya na alatu, tun daga Ɗanbatta ne, a Bichi ne, a Gwarzo ne, a ina ne, a Wudil ne, Rano ne, wani duk sai da muka je muka gyara su, muka kawo kayayyaki daga Amurka, muka kawo su gadaje da sauransu, muka zo muka sa musu da kaya. Muka ɗauki likitoci aka sa mata su je asibiti cikin jin daɗi, cikin Murtala ɗin nan, su je su haihu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu dukkanin abubuwan da sun lalace, gwamnati bata damu ba. Abin da ake ta magana shine yaya za a kafa gwamnati wacce ba za a kama su ba, ya za a kafa gwamnati wacce za su je su karɓi mukami, matarsu su yi kaza, ‘ya'yansu su yi kaza. Duk shi ne kuma magana ake. Duk ɗan siyasa da ya rage darajarsa ta koma kansa da gidansa, to shine kamar inda ka san dai a ce tururuwa ta yi fuffuke. Yanzu a haka suke na cewa lallai sai su. Saboda haka a ƙarshe za ka ga abubuwan da sun zo sun lalace. In ka ce da ni akar makalla, in kana zan malami to ka rinka haɗawa na siyasa, kar wani ya ɗauka.
Excellency, akwai gwamna. Excellency, akwai takarar gwamna Jigawa da Aminu Ringim da kuma Excellency Nura Khalil a Katsina da sauran 'yan takarar gwamnatin jam'iyyar NNPP. Su wani fata ake musu a sauran jihohin nasu?
To, kamar da na ce, a zaɓi shugabanninmu, 'yan takararmu a ko'ina. Ka fara daga wajen shi Malam Aminu Ringim, mutum ne wanda yake gogagge, mutum ne wanda yake sananne, mutum ne wanda yake da mu'amala mai kyau. Amma ka duba ragowar ɗan takara, ɗaya dama magana ce ta gado. Shi kenan na yi gwamna, ga ɗan nan, ku zo ku zaɓe shi. Babu wani abu, babu wani abu. Kuma siyasa bai kamata ta zama haka. Idan shugaba ne nan siyasar amin sarautar gargajiya ce, shikenan ka gada, shikenan har yanzu gado ake yi, shikenan a je a naɗa ka kaje. Kaga wannan abu ne wanda yake sananne, wanda babu wani cancanta, babu wani dacewa, babu komai. Magana ce kawai ake yi ta cewar wane ya yi, babansa ya yi, shi ma yanzu zai zo ya karɓa, a ci gaba da sarauta ta gargajiya. Zancen a yi aiki ko zancen a yi abubuwa na sani, kaga babu shi. Saɓanin shi wannan da muke da shi tun Second Republic, ya je ya yi majalisar tarayya lokacin da su Sabo Bakin Zuwo suke majalisa Senate. Ya yi chief of staff, ya yi chief of staff na gwamnoni da yawa, ya yi kwamishina. Duk abin da kake so na siyasa ya yi a jiha, ya riga ya goge, ya sauko. Shi ne yawan Allah ya bashi, kawai ɗori ne a tafi. In ka tafi irin su Bauchi, kaga shi jika tun State Assembly ya zo ya House of Reps, yanzu yana yin Senate. Duk mu'amala mai kyau da al'umma da sauransu, wanda shi ma yana nan yana tafi. Haka Nura Imam, a Nura Khalil, Nura Khalil, Injiniya Nura Khalil gogagge ne, Sananne ne a cikin wannan tsari namu na siyasa, kuma mutum ne wanda ke a matsayinsa na injiniya duka irin wannan abubuwa zai warware matsalolin da suke jihar Katsina. An samu yan matsaloli, wasu sun tafi da za su je wata jam'iyya, amma yanzu ko chairman ya je jiya, yau ya koma Abuja, duka an yi settling Katsina, Katsina ta yi lebur. Muna fatan dukkanin 'yan jam'iyyarmu za su je su zaɓe shi, su je su zaɓi 'yan majalisarmu na jiha. Haka kuma jihar Kaduna akwai shi Hunkuyi, wanda yake sananne ne, gogagge, tun 99 tare muka fara da shi, lokaci yana kwamishina, haka yake ta yi, tare muka zo ma muka sanar da shi waccan sanar da ta wuce a sanar.
Ya Excellency, daga ƙarshe, akwai a kakar zaɓe ta 2019 ka yi wata magana cewa idan Allah ya ba Abba Kabir Yusuf damar ɗarewa kujerar mulkin jihar Kano a wancan lokaci, za ka roƙe shi ya baka muƙamin mai bashi shawara akan harkar ilimi a wancan lokaci. Ga shi kakar zaɓe ta zagayo, kuma nan da kwana 2 ake sa ran za a yi zaɓe na gwamnan jihar Kano. Idan Allah ya bashi dama ya ɗare wannan kujerar ta zama gwamnan jihar Kano, ina waccan maganar ta?
Kana nan.
To, ai abin da baka ƙara samu mai shawara a lokacin kyauta na ce. Kyauta. Sai ka ƙara samu mai ba da shawara ga gwamna, kyauta ba a biya ba.
Ba
Yauwa. Ai zan so musamman irin yanzu da bani da wani aiki, a ringa tura min buɗe wata makaranta a guri kaza. Wannan yaran da kake gani, wannan in ce ni ne nake buɗe makarantu, in ya gama a ce ni zai tura, zan yi murna in je wa'annan yaran in tabbatar da sun shiga karatu, in tabbatar da an ɗan sassa musu abubuwan da ya kamata. Ni ma da ɗan ragowar canji a gona, wasu abubuwan ma ba sai ka zo ka gaya gwamnati ba, domin taimakon kanka ne. Saboda kuma waɗansu abubuwan ba za ka iya yin su ba sai ka gani da idonka. In labari aka baka ba za ka sani ba, ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka wannan magana tana nan, kuma Allah sa ya jiyo ka. In ya abin nan, ni yanzu ba zan ce ina nema ba, amma tun da ka faɗa.
Yana nema ma.
Eh?
Yana nema maka.
Eh, ka ga yanzu kai na biyo ta hannun ka kenan. Saboda haka ta dama babu wani aiki da nake so yanzu sai abin da yake ya shafi musamman irin wannan harkar ilimi da kuma abubuwa wa'anda suke, abin da gwamnoni suke kuskure shine ran da ka samu sai ka ɗauka kai ka sani, sai ka ɗauka ka iya, sai ka zo kuma kai ta maimaita kurakurai waɗanda waɗansu suka yi a cikin rashin sani, kai ka zo kana yin sa a halin yanzu. A maimakon wataƙila da shi a littafi an rubuta, ka karanta ka gama, sai ka sha wannan wahala ta kuskure ba. Wani kuskuren ka buge ɗan yatsanka, wani kuskuren ma sai ka faɗi a ƙasa. Kuma mutane ba sa so su tambaya. Duk jihohin nan da ka sani na Najeriya babu inda babu tsofaffin gwamnoni. Wannan shekara 4 ko shekara 8 in ka je ka tambaye shi ɓangaren kaza, ɓangaren da kaza, zai yi murna ya gaya maka, kuma za ka warware abubuwa da yawa. To da yawansu sai su ɗauka ai gaba ce, saboda haka sai an gama da kai ma za a yi girma. To garin gama da kai shi kenan sai gansu duk kuma sun faɗi a ƙasa, babu daraja, babu wani mutunci, an samu yanayi wanda yake girma ya lalace, babu kuma soyayya a gurin jama'a.
Excellency, muna dab da karkarewa. Akwai wani umarni ne da kake fatan karkare shi musamman ga ahalin jam'iyyar nan taka ta NNPP a ranar zaɓen nan?
To, na farko dai ina so in gode wa dai mutanen Kano da mutanen Arewa da na Najeriya da kira a gare su da ranar zaɓe su yi haƙuri su fita da sassafe kafin ƙarfe 8 a je a shiga layi. Muna zaton, muna jita-jita, tunda dai yanzu jita-jita ce, cewa waɗansu guraren ba za su kai kayan aiki da wuri ba. Kuma duk yana da alaƙa da a cizgunawa wanda suke da majority. Muna fata su ma INEC za su aiwatar da alkawarin da suka yi mana da za su kai kayayyaki kamar inda ya kamata. Kuma muna kira ga su da 'yan siyasa da sauran al'umma na jiha duk inda suke, wannan karan mun roƙi al'umma da don Allah da Annabi su cire mana wannan kwana 2 ko 3, su tsaya su kare akwatinsu, maza da mata. Kada a tafi wani gurin zaɓe a bar wani ejar ko mutum 5 ko mutum 10 ko mutum 20 su ne suke wannan guri. Saboda ya zama wajibi wannan karan mu ceto wannan jiha tamu, kar mu sake ba da dama na irin wancan abubuwan da aka yi ɓata gari da mutane waɗanda suke 'yan ta'adda wanda suke gwamnati ko wanda suke wajen gwamnati su tafi su je su shiga tsarin da za su ko fasa akwatu ko za su yi waɗansu abubuwa. Saboda ƙasa gaskiya a fahimtar mu kamar ta durƙushe, saboda duk inda kaga shugabanni ba sa son gaskiya, to an shiga matsala, ba kuma za a zauna lafiya ba. Haka za a yi ta fama da rigima. Gurin da duk ake zaune lafiya a ƙasashen duniya akwai doka, akwai oda, kowa sai ya bi ta, wanda bai bi ta ba kuma ga hukunci. Amma yanzu kowa ta kansa yake yi. Me za ka bashi? Me zaɓe ka bashi taliya ko ka bata taliya biyu, ko ka bata cikin atamfa mai yadi biyu, ko kuma ka ɗauki kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba ka bayar. Ma'aikata kowa so yake a bashi ya samu. Duk waɗannan abubuwa sun zo sun ci kurkuɗe, sun lalata abubuwa. Wanda yake a ƙarshe me zai faru? Sai a ɗauki mutane waɗanda ba su cancanta ba, sai a je a sa su a cikin shugabanci. Kuma su dama sun san ba soyayya a tsakaninsu da mutane. Kamar wannan gwamnatin tun da ta shigo babu soyayya, ta san mutane ba sa son ta, su ma ba sa son jama'a, haka ake ta tafiya. Amma Allah ya kawo mahaɗa, in Allah ya yarda da su da dangi dangi dangin su, in Allah ya yarda ba za su sake da samun dama a jihar Kano ba, domin samun damar su wani babban tashin hankali ne da koma baya. Makarantun nan namu da aka rufe ba za a buɗe ba, makarantun nan namu da aka iya gama gine-ginen su ba za a buɗe ba. Mata da ba sa samun jari, mata da ba sa haihuwa kyauta, mata da ba a saka su waɗansu ayyuka wanda za su taimaka wa kansu ko su ilimi, duk wannan abubuwa da ka gani sai dai lalacewa. Ni na hanga ban hango wani tsari wanda waɗannan mutanen za su samu wata dama da za su so jama'a jihar Kano kuma a zo a samu ci gaba ba. A nan nake da kira ga duka wanda suka zo aiki jihar Kano da su yi ƙoƙari su samu tarihi mai kyau, kuma ko ba addinin mu ɗaya da su ba, kowane addini suke yi, su yi ƙoƙari su yi shiga tarihi akan wanda za su yi zaɓe na adalci. Mu dama in aka yi zaɓe na adalci kowa ya ce dama mu ba mu da matsala. An zo ina gwamna ma a cikin wannan jihar na faɗi zaɓe, na tafi har gidan gwamna wanda aka ce an zaɓa, na je ne masa murna. Duk wani tarihi ne wanda yake a ƙasa. Saboda haka muke fatan kowa zai ba da haɗin kai a yi zaɓe na Allah da Annabi na gaskiya, yadda yake kowa zai riƙe darajarsa da mutuncinsa. In an haɗu gobe ya kasance an yi abin da yake na jin daɗi.
Muna godiya. Masu sauraro nan.